A ƙasar. A cewar Janar Sani, neman buƙatar agajin sojoji daga jamhuriyar a matsayin Najeriya na makociyar domin kaucewa fadawa cikin rikici. Nawa a jiya Talata ne Majalisar Dattawa ta amince da buƙatar Shugaban Tinubu na aiki da sojoji Benin, duk da cewa wato shan suka da matakin kisha. Ya ce rashin zaman lafiya daga ƙasashe makwabtaka yana da sakamako kai tsaye daga Najeriya. A gefe guda, tsohon ministan shari'a Abubakar Malami na tsare a hannun hukumar EFCC bayan an gayyace shi a makon da ya gabata kan wasu ma'amaloli da suka shafi dawo da wani ɓangare na kuɗin Abacha. Malami dai ya musanta duk wani hannu cikin lamarin, yana mai cewa bai san komai ba abin da ake zarginsa da shi. Cikin wata sanarwa ya ce shekaru da ya shafe a matsayin babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a aikinsa ne wajen ƙarfafa yaƙi da harkokin ta'addanci da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a ƙasar. Malami ya bayyana cewa labarin ƙage ne kuma an yi amfani ne wajen siyasa da nufin ɓata masa suna. Yayin da a gefe guda aka gurfanar da tsohuwar ministan sufurin jiragen sama Stella Oduah a gaban babbar kotun tarayya da ke babban birnin tarayya kan zargin almundahana kuɗi sama da naira biliyan 2.4. Oduah an gurfanar da ita ne tare da abokin laifinta Gloria Oda kan laifuka biyar da suka shafi yaudara da cin amana. Alƙalin kotun Justice Hamza Ma'azu ya ba Oduah belin kanta da kanta tare da riƙe fasfo ɗinsu, sannan ya haramta mata fita daga ƙasar ba tare da izinin kotu ba. Wannan shine karo na biyu da gwamnatin tarayya ta gurfanar da Oduah kan wannan batu, bayan ƙarar farko da hukumar EFCC ta shigar a kotu da kotun ta janye, wato kotun ta babban birnin tarayya ta janye ta. Babban mai shari'a na jihar Taraba, Justice Joel Agya, ya bayyana damuwarsa kan janye jami'an 'yan sandan da ke tsare alƙalan jihar ba tare da wa'adi ba. Yayin ziyarar ban girma da ya kai wa kwamishinar 'yan sanda Betty Isokpan, Justice Agya ya ce ya bayyana cewa an janye musu tsaron ne tun a ranar 8 ga watan Disamba ba tare da an sanar da su ba. Babban mai shari'ar ya yi gargaɗin cewa wannan mataki, duk da cewa alƙalan ba su cikin jerin jami'an gwamnati da aka cire musu tsaro, na iya haifar da barazanar tsaro ga iyalai da ma'aikatan kotun, tare da kawo cikas ga gudanar da shari'o'in laifuka a ƙasa a jihar. Al'ummomi biyu na ƙabilar Tiv a Wukari na jihar Taraba sun shigar da ƙarar naira biliyan 100 kan gwamnatin jihar Taraba da rundunar sojin Najeriya kan zargin ƙwace filayensu na gado ba bisa ƙa'ida ba. Al'ummar jihar tare da tawagar lauyoyi ƙarƙashin jagorancin fitaccen masanin dokar kuɗin kundin tsarin mulki Farfesa Sebastian T. Honorable, wato sun zargi sojojin da gwamnati da karɓe fili mai faɗin kusan kilomita 8 da 6 ba tare da sanarwa ba, tantancewa ko kuma biyan diya kamar yadda doka ta tanada ba. Babbar kotun tarayya da ke Jalingo ta umarci waɗanda ake karar da su bayyana a gaban kotu su faɗi dalilin da ya sa ba za a amince da bukatun masu ƙara ba. An dai ɗage zaman shari'ar ne zuwa 19 ga watan Janairu na shekarar 2026 bayan kammala hutun kotu. A nan kuwa, babbar kotun tarayya ta ba da umarnin a miƙa takardar shari'ar ɓatancin suna ta naira biliyan 40 ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Mai shigar da ƙarar Tony Cole ya yi zargin cewa Wike ya yi masa ɓatanci ne a wata tattaunawa ta kai tsaye da aka yi a gidan talabijin na Channels ranar 18 ga watan Satumba. Yayin amincewa da buƙatar mai shari'a AM Hassan, ya umarci masu kare kara da su bayyana a gaban kotu cikin kwanaki 21 bayan karɓar takardar kotun. An dai ɗage ci gaba da sauraron shari'ar har zuwa 25 zuwa 26 ga watan Maris na sabuwar shekara. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya karyata zargin cewa akwai saɓani tsakaninsa da 'yan majalisar tarayya ko ta jiha da ke wakiltar jihar. Yana mai cewa duk da irin waɗannan jita-jitar ba su da tushe balle makama. Yayi wannan ƙarin bayanin ne a ranar Laraba yayin ƙaddamar da aikin faɗaɗawa da gina titin Ahoada Omoku mai tsawon kilomita 28 wanda aka maido shi titi biyu Titin Biu Bango. Gwamna Fubara ya ce saɓanin magungunan da maganganun wato da ake yadawa cewa yana gujewa ganawa da 'yan majalisar, tuni an kammala shirye-shiryen taron sulhu tsakanin ɓangarorin tare da shigar da tsohon gwamnan, wanda yanzu haka shine ministan babban birnin tarayya Abuja. A cewar sa, duk wanda ya ce wai yaƙi ganawa da 'yan majalisar ko yaƙi amincewa da shawarwarinsu baya faɗin gaskiya. Kwamitin tantancewa na jam'iyyar Accord Party ta ayyana Gwamna Ademola Adeleke a matsayin ɗan takarar gwamna ɗaya tilo a jam'iyyar. Cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin da sakataren tsare-tsare na kwamitin suka fitar a yau Laraba, sun ce Ademola Adeleke ya cika dukkanin ƙa'idojin da ake buƙata tun kuma sun tabbatar da shi a matsayin ɗan takarar gwamna ɗaya tilo a jam'iyyar. Yayin da ake miƙa masa shaidar tantancewa, sun bayyana gwamna a matsayin wanda ya dace da jam'iyyar takarar a jam'iyyar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Osun, Kolapo Alimi, ya ce babban taron jam'iyyar PDP na birnin Badun ya jinkirta ficewar Gwamna Adeleke zuwa Accord Party. Da ke jawabi a gidan talabijin na Channels a yau Laraba, Alimi ya ce gwamna yana buƙatar a kammala taron kafin ya fice daga jam'iyyar. Ya ƙara da cewa Adeleke ya fice daga jam'iyyar PDP ne sakamakon rikicin cikin gida da kuma tsoron samun matsala a siyasarsa. Duk da ya koma jam'iyyar Accord, kwamishinan ya ce goyon bayan da Adeleke ke baiwa shugaban ƙasa yana da matuƙar tasiri. Yayin da a gefe guda uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta yi watsi da suka da cece kushe da suka biyo bayan gajeriyar tattaunawar da gwamna Ademola Adeleke a bikin cikar Oni na Ife shekaru 10 da kan kujerarsa. Cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Facebook, uwar gidan Tinubu ta bayyana martanin a matsayin rigimar da bata da ma'ana, tana mai cewa masu sukar gwamnati kan yi wa ƙananan abubuwa fasarar da ta wuce kima. Bidiyon ya nuna yadda ta matso kusa da kusa ta yi wa gwamnan wata magana a kunne yayin da yake jawabinsa, inda bidiyon ya bazu a shafukan sada zumunta a ƙarshen mako, wanda ya jawo cece kuce mai zafi. Sanarwar da ta fitar ta a martaninta ita ce ta farko tun bayan yaduwar wannan bidiyo. Akwai dai alamu da ke nuna cewa gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya shirya komawa jam'iyyar APC kafin ƙarshen watan Janairun shekarar 2026. Majiyoyi sun ce shugaba Tinubu ya goyi bayan wannan yunkuri, duk da wasu mambobin jam'iyyar a jihar, musamman ma tsoffin 'yan PDP da suka sauya shiga zuwa APC, sun yi barazanar komawa PDP muddin gwamnan ya koma APC. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Goshwe Yilwatda, wanda ya ɗan jihar Filato ne, ya fara jerin tattaunawa da masu ruwa da tsaki da ke nuna damuwa kan wannan mataki domin kwantar da hankulansu. Yayin da a gefe guda shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Tanimu Turaki watsi da zarge-zargen samun rarrabuwar kawuna a cikin jam'iyyar, yana mai bayyana PDP a matsayin mai cikakken haɗin kai bayan shugabannin jam'iyyar na jihohi 29 sun tabbatar da halasci da shugabancin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP. Turaki ya bayyana hakan ne yayin taron shugabannin jihohi na jam'iyyar da ke gudana a babban birnin tarayya, inda taron ya samu halartar shugabannin jihohi 29, yayin da mutane biyu suka ba da uzuri na rashin halarta. Ya bayyana cewa duk matakan da aka ɗauka an yi su ne tare da haɗin gwiwar shugabannin jihohi, yana mai nuna cewa ingancin aikin kwamitin gudanarwa ya ta'allaka ne sosai kan goyon baya da haɗin kai da suke samu daga taron shugabannin na jihohi. A gefe guda, ministan harkokin mata Imaan Suleiman Ibrahim ta ce ƙudurin kafa kujeru ga mata a majalisun dokoki ba shi da ƙarfi, tana mai bayyana shi a matsayin rauni tsarin sasanci. Ƙudurin, wanda ke neman ƙirƙirar ƙarin kujeru na musamman ga mata a majalisar dokokin tarayya da ta jihohi, ya samo asali ne bayan zazzafar suka kan matsanancin ƙarancin wakilcin mata a siyasar Najeriya, duk da cewa mata ne kusan rabin al'ummar ƙasar nan. Yayin taron Beijing na mata da suka haura shekaru 30 wanda aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja a ranar Talata, ministar ta jaddada cewa hakan ya ma kasa magance matsalolin da ke hana mata shiga siyasa da cikakken iko. A yayin da duniya ke bikin ranar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, Al'umma a Najeriya ana tunatar da su mahimmancin kare 'yancinsu da kuma tsayawa wajen neman haƙƙinsu cikin lumana. Sakataren ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen Ungogo, Barista Muhammad Miftahu Bello, yayi wannan kiran ne a wani taro da aka shirya inda da Human Rights Foundation of Nigeria ta shirya. Ya ce tun bayan soma bikin a shekarar 1948 bayan yaƙin duniya na biyu, ranar kare haƙƙoƙi na jaddada cewa kare mutunci da 'yancin ɗan adam nauyi ne da ke kan gwamnati da kuma 'yan ƙasa baki ɗaya.
Mutane su san cewa suna da haƙƙoƙi da Allah ya ba su. Duk wanda aka taɓa wa ɗaya daga cikin wannan haƙƙi, to yana da dama ya nemi mataki na shari'a domin samun sakamako na ainihin wato wannan haƙƙi nasa da aka taɓa na kowane ɓangare. Dukkan wani abu mai kima baya samuwa cikin sauƙi. Idan aka ce an taɓa haƙƙinka kuma ba za ka yi haƙurin bibiya na yanayin lokaci da kuma ɗawainiyar da za ka yi na zuwa gaban shari'a ba, ka ba da dama a zo a ci gaba da yi maka, ka ba da dama a ci gaba da raina tsatsanka da zuri'arka duk nan gaba ma wanda za su zo. Amma in ka tsaya ka jajirce ka yi aiki da shari'a ta yarda da shi, za ka samu lada kuma ka ɗau mataki na ka kare faruwar hakan a gaba. Dan duk wanda ya huda ya ga da jini, nan gaba dawowa zai zo yi.
Da yake magana da wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya, shugaban ƙasa na ƙungiyar Alhaji Muhammadu Bello Abdullahi Gadon Kaya ya ja hankalin jama'a da su zama masu biyayya ga doka kuma su guji ɗaukar doka a hannunsu, inda ya gargaɗin cewa irin wannan ɗabi'a na ƙara tayar da fitina da lalata zaman lafiya. Yana mai jaddada cewa kowane ɗan ƙasa ya zama jakadan zaman lafiya a gidansa da unguwarsa.
Mun yi manya-manyan cases da yawan da suka ɗau hankali na duniya da na Najeriya gaba ɗaya. Muna alfahari da wannan abun. Taken bana shine a kan tsaro. Bana babu kiɗa, babu waƙa, babu raye-raye, babu bushe-bushe. Kawai ranar Human Rights ta duniya, addu'o'i da sallar nafulfulu. Ina kira ga al'umma kowa ya bi doka da oda. Kar mutum a masa abu ya ɗau doka a hannunsa. Duk abin da aka yi maka, garzaya hukumar tsaro mafi kusa ko ƙungiyoyi irin namu, ka je ka shigar da ƙorafinka a bi maka haƙƙinka.
Ta ƙarfe 6:16 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, daidai lokacin da ake sauraron labaran ƙasa da na ƙetare daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 zangon FM. Mai sauraro na da damar bibiyar ma shafukanmu na Facebook da Instagram akan Arewa Rediyo 93.1 ko ta intanet akan arewaradio.com. To madalla, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda a ƙasar Morocco mutane 22 suka rasa rayukansu bayan rugujewar gine-gine masu hawa biyu a birnin Fez, karo na biyu a irin wannan da irin wannan hatsari ya auku a shekarar da muke ciki. Hukumar labaran Morocco ta rawaito cewa mutane 16 sun jikkata kuma an garzaya da su asibiti domin samun kulawar gaggawa. Har yanzu dai ba a tabbatar da abin da ya janyo rugujewar ba ko kuma adadin waɗanda ba a gano su ba zuwa safiyar ranar Laraba. Hukumomin sun bayyana cewa an kwashe mazauna unguwar yayin da ƙungiyoyin ceto da agaji ke ci gaba da aikin bincike da neman masu yiwuwa da neman waɗanda suka makale a cikin baraguzan gine-ginen. A gefe guda, turka-turkar siyasa na ci gaba a yankin tsakiyar nahiyar Afirka, domin kuwa Rwanda na zargin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Burundi da karya yarjejeniyar tsagaita wuta a gabashin Demokradiyyar Congo. 'Yan tawayen M23 waɗanda ake zargin suna goyon bayan Rwanda sun kutsa birnin Uvira, wuri mai muhimmanci kusa da iyakar Burundi, a ranar Talata, kwanaki kaɗan bayan yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ta shiga tsakani. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rwanda ta wallafa a shafinta na X, ta ce ba za a jingina sabbin yarjejeniyar ga Rwanda ba. Tana mai zargin cewa dakarun na Congo da sojojin Burundi sun daɗe suna farwa a ƙauyukan fararen hula da suke kusa da iyakar Rwanda. Wannan sabon rikicin na barazana ga yarjejeniyar da shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranta, wacce Kinshasa da Kigali suka rattaba hannu a kai ƙasa da mako guda da ya gabata ranar 4 ga watan Disamba. Shugaban adawar Venezuela Maria Corina Machado ba za ta halarci bikin bayar da lambar yabo ta Nobel Peace Prize da za a yi a ranar Laraba ba.
Ta ce za ta karɓi kambun a madadinta. Machado, da ta tsunduma cikin rikicin siyasa da shugaba Nicolas Maduro, ta fito a bainar jama'a sau ɗaya kacal, inda ta shiga ta ci gaba da ɓoye kanta a watan Agustan bara. Babban lauyan ƙasar na Venezuela ya bayyana cewa za a ɗauki Machado a matsayin mai tserewa daga shari'a idan ta bar ƙasar domin halartar bikin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, majalisar wakilai ta soki bankunan kasuwanci saboda yadda suke cire kuɗi a asusun bankunan kwastomominsu ba bisa ka'ida ba. A lokacin wani zaman sauraron bincike da aka yi a yau Talata, a ranar Talata, shugaban kwamitin da ke binciken cire kuɗi daga albashin ma'aikatan gwamnati, Kelechi Nwogu, ya ƙi karɓar wakilcin shugabannin bankuna, ya ce dole ne su halarta da kansu. Bankunan sun hada da GT Bank da Zenith Bank da Access Bank da sauransu. Shugaban kwamitin na wucin gadi, wanda ya tabbatar da kudurinsu na kare 'yan Najeriya daga cajin da ba bisa ka'ida ba, ya ce kwamitin majalisar ya aika da gayyata ga ma'aikatar kuɗi. Shugaban ya nuna cewa kwamitin zai yi haɗin gwiwa da ofishin akanta janar na hukumar kula da masu wato yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC wajen gudanar da binciken. A gefe guda, ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya ce gwamnatin tarayya ba abin da za ta ce dangane da ƙarin kuɗin jirgin sama. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani a zaman majalisar zartarwa da ya gudana a yau a babban birnin tarayya Abuja, Keyamo ya ce gwamnati ba ta da ikon saka farashin tikitin jirgi ga mato kamfanonin jirage masu zaman kansu, inda ya bayyana cewa wani taro da suka yi a baya-bayan nan da masu gudanar da jiragen sama sun koka cewa gyaran jirage a ƙasashen waje da wasu dalilai ne ke haifar da tashin farashin. Ya kuma bayyana cewa gasa ce kaɗai za ta iya rage farashin kamar yadda ake gani a ɓangaren man fetur. Ya bayyana fatan cewa cikin shekara guda za a samu ƙarin masu zuba jari a ɓangaren sufurin jiragen sama domin samar da gasa mai kyau wadda za ta taimaka wajen rage wato farashin tikitin jirage ga jama'a.
Za ku saurari labarin wasanni.
A fagen na wasanni, an buƙaci kwamitin ladabtarwa na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ya binciki shugaba Gianni Infantino kan zargin karya dokokin rashin shiga siyasa, wato bayan goyon bayan da ya baiwa shugaban Amurka Donald Trump. Cece-kucen ya ƙara ta'azzara ne bayan shawarar Infantino na bawa Trump kyautar farko a gasar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya a lokacin jefa ƙuri'ar gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da aka yi a birnin Washington DC, tare da saƙonin da ya wallafa a kafafen sada zumunta da hirarrakin da yana yabon shugaban mai shekaru 79. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Fair Square ta shigar da ƙarar a hukumanci, tana zargin Infantino da karya tanade-tanaden huɗu na dokar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya kan rashin nuna bambancin siyasa.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 10 ga watan Disamba amma na shekarar 2005, jirgin Sosoliso Airlines flight ya yi ƙasa da gaggawa a filin jirgin tashi da saukar jiragen sama na wato Port Harcourt, inda ya bugi ƙasa ya kuma kama da wuta. Daga cikin mutane 110 da ke cikin jirgin, an fara ceto mutane bakwai a matsayin masu rai, amma a ƙarshe biyu ne kawai suka tsira. To da labaran abubuwan da suka fara rana mai kamar ta yau muka kawo ƙarshen labaran. Kafin mai sallama, ga muhimman kanin su da aka saurara. Da fari kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin tilasta janye jami'an 'yan sanda da ke aikin bada kariya ga manyan mutane. Kun ji cewa jam'iyyar Accord ta ayyana gwamna Adeleke a matsayin ɗan takararta na gwamna. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya ce gwamnatin tarayya ba ta da ikon ƙara kuɗin sufurin jirgi a kamfanoni masu zaman kansu. Daga ƙetare kuwa, mutane 22 sun mutu sanadiyar rushewar wani gini mai hawa biyu a birnin Fez na Morocco.
Madadin sashen labarai da lamarin yau da kullum na Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 zangon FM, musamman ma Sandra Kara da ta tace labaran tsaf, Haruna Ahmad Bultuwa da ke abokin aiki ya tallafa wajen fassara, Ibrahim Jila da ke sarrafa na'ura ya sadan da ku, sunana Maryam Usman na Gado. Ku kasance da Arewa Rediyo da misalin ƙarfe 7 domin samun wasu sabbin labaran. Bisalam.